Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin, babi na 26. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Inna ke furtawa tana kallon Ummati cike da son ƙarin bayani. Take Ummati ta kwashe komai dangane da abin da ya faru, wanda ta sani da magungunan da Gimbiya Rumana ta faɗa mata a yau, ta kwashe ta faɗa wa mahaifiyarta. Sosai Inna ta girgiza da lamarin, da ƙyar take haɗa kaɗa kanta saboda tsananin takaici. Malam, ka cuce mu, ka ince mu. Malam, ka cutar da 'yarka, ka sa ta cikin mummunan hali. Ka yi mata fentin da mai wanke ta sai Allah, ka shafa mata baƙin jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole zaman mu cikin garin nan ya gagare mu. Ko da sarki ya ba mu umarnin zama, ba mu isa mu zauna ba saboda abubuwan da za mu fuskanta. Sannan ko menene, Ummati bata isa ta fallasa asirin Gimbiya Rumana ba, wadda faɗuwar asirinta sai Allah, shi kaɗai ne zai tona mata asiri da izinin Allah. Kuka sarkin dawa yake cike da nadamar abin da ya aikata a baya. Take zube akan gwiwoyinsa a gaban iyalin nasa, yana roƙon gafararsa akan abin da yayi, sharrin shaiɗan ne. Yana kuka da hawayensa, dukkaninsu kuka suke yi cike da takaici. Ummati tausayin mahaifinta ne ya lulluɓe ta. Ta san cewar Gimbiya Rumana ta yi amfani da makirci ne wajen samun galaba a kansa, duk da bata san ainihin tarihi da labarin komai ba. Haka ta sa ɗan kwalinta tana share wa mahaifinta idanuwa, tana girgiza kai. Ba zan taɓa yafe wa kaina ba, ba zan taɓa iya jure ganin mahaifina yana zubar da hawaye a gabana ba har abada. Komai girman laifin da zai min, ko da ya kai dutsen Uhudu girma, zan yafe masa. Ka yi shiru mahaifina, na yafe maka har abada. Ta fashe da kuka ta faɗa jikin mahaifin nata tana shashsheƙar kuka, ya rungume ta tsam. Inna ta taso daga inda take ta ƙaraso wajen su, suka rungume juna suna kuka. Turo ƙofar gidan ya sa su juyawa a tare suna kallon hanyar ƙofar gidan cike da faɗuwar gaba. Haris ne ya shigo cikin gidan cikin ƙananun kaya masu shegen kyau waɗanda suka yi matuƙar amsar jikin nasa. Fuskarsa babu yabo babu fallasa. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewar yana cikin tsananin damuwa. Bata ɗauke idanuwanta ba daga kansa har ya ƙaraso inda suke, ya tsugunna a gabansu. Hannuwansa ya zura aljihunsa ya ciro farin ƙaramin tawul mai shegen ƙanshi, ya kai fuskar ta ya shiga goge mata hawayen da yana gogewa suna sauka. Ko ƙifta ido ba sa yi wajen kallonsa. Ba na so in sake ganin hawaye a wannan kyakkyawar fuskar taki, Ummu Salma, don ba su kamace ki ba. Ina ji a jikina cewa wannan abin da ya same ki ƙaddara ce, haɗi da makirci aka ƙulla miki, don ban yadda ba Innocent Ummati za ta aikata hakan. Kuka ta fashe da shi. Ya Haris, wallahi summa tallahi ba ni bace na aikata hakan. Ba zan taɓa aikata wa Zainab wannan mummunan aikin ba. Ba ni da hannu cikin wannan aikin. Babu wanda zai yarda da ni, amma na san Zainab shi kaɗai zai fidda ni cikin lamarin nan sai Allah. Kada kansa kawai yake yi, idanuwansa sun yi jajir. Da ƙyar ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Ya juyo ya dubi sarkin dawaki cike da jimami da tausayawa. Baba, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu gaskiya za ta yi halinta da izinin Allah, ka ji? Kaɗa masa kai kawai sarkin dawaki yayi, zuciyarsa cunkushe da tsananin baƙin ciki. Shiru suka yi kusan minti 30 ba ka jin sautin komai sai shashsheƙar kukan Ummati, wadda har muryarta ta disashe. Gabaki ɗaya ta canja, ta fita hayyacinta. Gyaran murya Haris yayi. Baba, idan ba za ku damu ba, zan kwashe ku a gidan nan in kai ku wani gidana da na siya can wajen gari. Babu wanda ya san da shi. In ajiye ku a wajen ku zauna har muddin rai. Sannan ina so in maida Ummati ta koma karatu, ko da karatun na ɓangaren lafiya. Ina ganin hakan zai fi kafin komai ya daidaita. Kuma ku kwantar da hankalinku. Duk rintsi duk wahala ina tare da ku baba. Don girman Allah kada ku ce a'a. Na ba ku kwana 3 ku yi shawara, abin da kuka zartar sai ku sanar da ni. Tunda ya soma magana sarkin dawaki ke kallon sa ba tare da ya ce komai ba. Har ya gama, ita ma Inna bata ce komai ba, shiru ta yi. Ya daɗe zaune ba su ce komai ba har ya yi musu sallama da nufin zai dawo. Tsaye suke a kansa lokacin da malamin da aka kira ya yi masa addu'o'i, aka shafa masa mai haɗe da ganyen magarya da ayatul shifa aka bashi, da ƙyar aka samu ya farfaɗo. Bakinsa ɗauke da salati da kiran sunayen Allah. Lokaci ɗaya yake bin bayan kowa da kallo a ɗakin ɗaya bayan ɗaya. Da sauri Gimbiya Rumana ta rungume sa cikin tsananin farin ciki. Alhamdulillah, ɗan Umma ya farfaɗo, na gode wa Allah, ashe kana da sauran shan ruwa a duniya, yaro na. Wataƙila warakarka ce ta zo, kana da sauran numfashinka, za ka haifa min jikoki. Cikin tsananin farin ciki take magana tana ƙara rungume sa sosai. Rintse idanuwansa ya yi saboda yadda jikinsa ya yi masa nauyi, babu ƙarfi, tamkar an cire masa laka.
Cikin ƙarfin hali ya kalli Gimbiya Bilkisu wadda take hawayen farin ciki, ya yi murmushi sannan ya ce, "Ummi, ina Ummati? Ta tafi bata jira na tashi ba ko?" Ya marairaice yana tambayar ta. Shiru kowa ya a ɗakin, suna kallon sa ba tare da sun ce mishi wani abu ba. Ya lumshe idanuwansa ya ƙara buɗe su akan sister ɗin shi Halima. "Maman Samir, ina Ummati? Ta tafi gida ko? Dan Allah idan ta tafi aje a kira min ita, ina son ganin ta sosai." Cikin sigar shagwaɓa yake magana. Anty Zara da ke gefe rungume da Muhammad ta share hawayen da ya gangaro mata daga idanuwanta. Tausayin ɗan uwanta ya cika mata zuciya, ita kaɗai ta san cewa komai tun bayan faruwar hakan, domin zuciyarta bata aminta da zancen ba. Allah kaɗai ya baiwa kansa sani. Tare suka tako zuwa gaban makeken gadon da yake kwance suka tsaya ita da Halima. Ƙarfin hali Anty Zara ta yi ta riƙo hannunsa tana murzawa cikin sigar lallashi. "Lil bro," ta kira sunanta cikin sanyin murya, da sauri ya dube ta yana murmushi. "Na'am Anty Zara." Ci gaba ta yi da murza hannuwan nasa. "Kaga, ka daina kiran sunan Ummati ka ji, ba za ka sake ganin Ummati ba ka ji bro, ka yi haƙuri." Cikin rashin fahimta yake duban ta, zuciyarsa cike da tsoro, me kalamanta suke nufi. Ya ma za a yi a ce ba zai sake ganin ta ba, yarinyar da ta zame masa jigon rayuwarsa, jinin jikinsa. Ko dai mutuwa ta yi? Gabansa ya yanke ya faɗi, ya shiga girgiza kansa. Ina, hakan ba ma zai yiwu ba. Da ƙyar ya motsa harshensa da ke yi masa nauyi, cikin sarƙewar murya ya ce, "Akan me za a ce hakan? Wani abu ya faru ne?" Ya watso wata tambayar a karo na biyu. Kowa a ɗakin kallon kallo yake yi sai Gimbiya Rumana wadda ta yi ƙarfin halin kwashe duk abin da ya faru ta sanar da shi da hukuncin da mai martaba ya ɗauka, sannan ta ɗora da, "Kar in sake jin zancen wannan azzalumar yarinyar a bakinka, ka ji? Na faɗa maka macuciya ce, ka ji? Ka cire ta a zuciyarka ka manta da ita, tunda Allah ya yi mana arzikin bata kashe ka ba." Ta yi magana tana shafa kansa. Dum ya ji kansa ya yi masa gabaki ɗaya, network ɗin kansa ya ɗauke. Ɗakin ya shiga jujjuya masa tamkar ana wurga sa sama ana jeho sa ƙasa yake ji, ga mummunan faɗuwar gaba da ya ɗarsa a ƙirjinsa. Cikin saƙon da ba su wuce 30 ba, wasu siraran hawaye suka shiga gudu daga idanuwansa wanda ya kafe su akan fankar sama, ko ƙiftawa baya yi. Ganin haka ya sa Halima taɓe baki ba tare da kowa ya lura ba, ta ɗora da cewa, "Dole ka yi kuka Lil bro, amma haka nan za ka yi haƙuri domin Ummati ta cutar da kai shekara da shekaru, sai dai Allah ya saka maka. Ka kwantar da hankalinka ka daina kuka, ciwonka ya zo ƙarshe, insha Allahu Allah zai baka lafiya." Wani gululin baƙin ciki ne ya tokare wuyan Gimbiya Bilkisu wadda take ji tamkar ta ɗora hannu a kai ta fashe da kuka saboda takaici. Ko sunan Ummati Gimbiya Bilkisu ba ta buƙatar ji, don duk duniya da za a bata wuƙa ta kashe wani, to mutum na farko da za ta kashe shine Ummati da zuri'arta gaba ɗaya. Ta ci amanar su kuma insha Allahu sai sun ga sakayya da wuri. Sannan ta gama yadda da kowa a faɗin duniyar nan. Ta yi zurfi cikin tunani lokacin da aka turo ƙofar ɗakin haɗi da yin sallama. Haris ne ya shigo da Hajiya Kaka wadda gabaki ɗaya jikinta babu ƙwari tun bayan faruwar hakan. Kallon Zainab take yadda hawaye yake gudu a fuskarsa. Take ita ma idanuwanta suka cicciko da ƙwalla, don kallo ɗaya za ka yi masa ya baka tausayi. Haris ya zauna gefen gadon ya riƙo hannun Zainab, ya ji hannunsa zafi rau. Ya dube sa kaɗan ya kau da kansa. "Zainab, ka kwantar da hankalinka, ka duba halin da kake ciki ka ji? Wannan abu sai dai mu bar wa Allah kawai, amma ta riga ta faru ta kuma ƙare." Sai lokacin Zainab ya ƙifta idanuwansa ya juyo da kallonsa ga Haris. "Wallahi Haris, na rantse da girman Allah bana ji Ummati za ta aikata abin da ake zargin ta da shi. Yarinyar nan ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen kulawa da ni, bata taɓa guduna ba. Kashi na, fitsari na. Duk wata ƙazanta tawa ita ce, shekara kusan nawa tana wannan ɗawainiyar, tun lokacin bata kashe ni ba sai yanzu. ‘Yan uwana ina ce wasu har guduna suke yi saboda ƙazanta ta, amma ita bata guje min ba. Idan har na yi mata hakan, tabbas na yi mata butulci kuma Allah zai saka mata." A fusace Gimbiya Bilkisu ta soma magana cikin kumfar baki. "Ko kuma kai Allah ya saka maka ba, sakaran banza sakaran wofi." Gimbiya Rumana ta karɓe zancen. "Haba Bilkisu, me hakan kike yi? Ki bi shi a hankali mana tunda kin san halin da yake ciki, sannan kada ki ga laifinsa dan yayi wannan sumbatun, san ba a hayyacinsa yake ba. Baki san iya rubutun da aka bashi ya sha ba, ta shanye sa. Dole mu ci gaba da yi masa addu'a, mu bi sa a hankali." Kuka sosai Zainab yake yi tamkar ƙaramin yaro. Cikin kukan ne yake faɗin, "In har magana da kuke faɗa gaskiya ne, ba zan sake ganin Ummati ba, to tabbas ku shirya, don nan ba da jimawa ba abin da kuke gudu zai same ni, don zan iya rasa raina a kowane irin lokaci. Yarinyar nan ita ce rayuwata.
Ita ce jinin jikina, ita ce komai tawa. Tari ya sarƙe sai ya dafe gefen ƙirjinsa tamkar wanda zai sheƙa lahira. Baƙin ciki ne ya saka Gimbiya Bilkisu miƙewa ta bar ɗakin don ji take yi tamkar ta shaƙe Zainab saboda takaicin maganganunsa. Riƙo sa Haris yayi yana lallashinsa, duk da can ƙasan zuciyarsa wani irin kishi ke taso masa akan Ummati. Ji yake yi tamkar ya shaƙe Zainab yake ji saboda kishi, baya jin zai iya haƙuri da Ummati. Shi kansa ko da duniyar nan gabaki ɗaya za ta juya masa baya, yana nan tare da abarsa. As far as iyayenta za su aura mishi ita, zai yi rayuwa daga shi sai ita. Don haka da ƙyar ya busar da wata iska mai zafin gaske daga bakinsa. Nan da nan jijiyoyin kansa suka fito a saman goshinsa. Ba don ya so ba haka yayi ta lallashinsa, saboda wani ɓangare na zuciyarsa na matuƙar ji da Zainul Abidin don yana ƙaunarsa shi ma. Tana isowa sashinta ta kira malamin da mai martaba ya sa a kawo don ya yi wa Zainal magani. Ta kira sa a waya cewa tana son ganin sa. Akwai maganar da take so su tattauna. Cikin ƙanƙanin lokaci baiwarta Lubabatu ta sanar da ita zuwa na malamin, inda aka yi masa masauki a babban falonta. Sanye take da alkyabbarta baƙa mai tsadar gaske. Tana riƙe da wayarta fito Fatlan tana taku daidai. Malam Zubair yana ganin ta ya zube ƙasa yana kawo gaisuwa. Barka da yamma ranki ya daɗe. Allah ya ja zamaninki, sai kuma na ji kiran gaggawa daga gare ki. Ina fatan ba jikin nasa ba ne ya tashi. Girgiza kai ta yi, fuska ɗauke da damuwa. Allah ya gafarta malam, ba jikin ba ne, wata damuwa ce nake son faɗa maka, ko Allah zai sa kana da maganinta. Allah ya yi mana maganin damuwar mu. To Allah ya sa lafiya dai. Wasu maganganu ne yaron nan ya farka da su dangane da makirar yarinyar can wadda sam ban ji daɗin su ba, sun matuƙar ɓata min rai. Nan ta kwashe duk yadda suka yi da Zainab bayan farfaɗowarsa, sannan ta ɗora da malamin. Ina so a riƙa bashi rubutu wanda zai mantar da shi yarinyar nan gaba ɗaya, ko ma ya ji ya tsane ta. Dan sam babu abin da na tsana a rayuwata sama da ko jin sunan yarinyar nan. Malam, ka taimake ni. Ta yi magana cike da damuwa. Shiru malam yayi yana nazarin maganganun Gimbiya Bilkisu. Ya ɗauki minti 10 sannan ya sauke ajiyar zuciya cike da alhini ya ce, ranki ya daɗe, wannan lamari na yaron nan abin dubawa ne gaskiya. Sannan maganar raba su da yarinyar farat ɗaya daga faruwar lamari ba zai taɓa yiwuwa ba sai a hankali. Saboda kun san yadda sabo yake da shaƙuwa. Musamman da kuka ce sun taso tare, komai tare suke yi, dole sai a hankali. Sannan zan yi istikara akan lamarin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa yana yin istikara na neman zaɓin Allah da rinjaye. Da haka ki kwantar da hankalinki, ba zai gagara ba. Ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke. Ajiyar zuciya Gimbiya Bilkisu ta yi, fuska ɗauke da damuwa. To malam, a duba lamarin nan. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Suka yi sallama da malam, ta bashi kyautar kuɗi sannan ya tafi. 2 p.m. na dare, zaune take akan sallayar sallarta tana addu'o'i tana kuka, haɗi da yi wa Allah kirari akan Allah ya bayyana gaskiya cikin gaggawa. Roƙon Allah kawai take tana kiran sunayen Allah. Tana zaune kan dadduma, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, ga ciwon kai mai tsananin gaske wanda take ji tun bayan faruwar lamarin. Hawaye kawai ke gudu a fuskar ta haɗi da shishsheƙar kuka, ga wata iriyar yunwa da take ji gabaki ɗaya rabonta da abinci tun safiyar jiya. Shishsheƙar kukanta ne ya tada Inna, ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin Ummati tana mutsitstsike ido, duk da ita kanta bacci ɓarawo ne ya sace ta saboda tsananin damuwa. Haba Ummati, sai ki tashi cikin dare kina koke-koke? Ki yi tawakkali ga Allah kin ji, ki roƙi Allah ya bayyana gaskiya sannan ya sanyaya miki zuciyarki kin ji? Bana so damuwar hakan ta haifar miki da wata larura kin ji Ummu Salma? Cikin sigar lallashi take magana. Ɗago kai Ummati ta yi, fuskar ta sharƙaf da hawaye da gumi haɗi da majina tsabar kuka. Idanuwanta sun ƙanƙance ga zugi da suke yi mata. Shashshekar kuka take yi tana kallon Inna. Yanzu Inna shikenan rabuwata da ya Zainab ta zo kenan? Shikenan takan za mu rabu idan ma za mu rabu? Ya Zainab ya ji abin da ya faru yanzu na sani, amma na san shi.